Lawan sun ci gaba da renon Rafi a hannunsu yayin da take ta girma, mutanen gari kuma suna jin daɗin zama da ita. Lokacin da Rafi ta cika shekara 5 ne wasu mutane suka zo daga wannan ƙauye mai suna Madaki, inda suka zo gidan Lawan suka bayyana masa cewa.
Voice of Sadi.
Sadi ce. Labarin wani yaro ɗan tsintuwa daga rafi. A wani ƙaramin ƙauye na garin Rafi, wanda ke gefen wani babban kogi, akwai wani ƙwararren mai kamun kifi mai suna Lawan. Lawan ya shahara a ƙauyen saboda iya kamun kifi mafi girma da daɗi. Matarsa Hauwa takan kai sabbin kifi zuwa kasuwa kowace rana, inda suke sayarwa da sauri. Tare sukan yi cinikinsu sannan su dawo gida. Duk da haka, yayin da shekaru suka wuce, abubuwa sun fara canzawa ga Lawan. Kogin da yake cike da kifaye kamar ya juye shi a kusa da shi, kowace rana Lawan yakan je domin ya kamo kifi, amma sai ya taho babu komai. Sana'ar da ta daɗe tana ciyar da su, amma ga shi yanzu tana neman gagararsu. Jama'ar ƙauyen suka fara damuwa a kan wannan hali da suke ciki. Mafi muni, Lawan da Hauwa sun yi aure sama da shekaru 10, amma ba su haihu ba. Al'adarsu haihuwar 'ya'ya tamkar wata ni'ima ce daga Allah. Sai mutanen ƙauye suka fara gulma da cewa Hauwa ta zama juya, suka kasa amincewa da cewa yin Allah ne, suka dame su da abubuwa iri-iri. Waswasi ya dinga shiga cikin zukatan Hauwa da kuma mijinta. Sai ta yi rashin lafiya wadda ta damu sosai, rashin lafiyar da ta kwantar da ita na tsawon lokaci. Aka kasa gane kanta kuma aka kasa yi mata magani. Cikin tsananin kunya, Lawan ya yanke shawarar fara kamun kifi da daddare, yana fatan duhun da ke cikin rayuwarsu zai yaye kuma za su samu aminci da haihuwa. Wata rana da daddare, yayin da Lawan ya tashi, ya hau kwale-kwalensa ya tafi cikin kogi domin kamun kifi. Yana cikin tafiya ne ya je bakin kogin ya tsaya, sai ya hango wata mota ta taho, sai ta tsaya a bakin kogin can nesa da shi. Lawan ya ga mutumin da ya fito, sai dai bai ga fuskarsa ba saboda duhun dare kuma fuska a nannaɗe. Ya ɗauko wani abu ya wulla cikin wannan rafi, sannan ya juya ya tafi. Lawan yana ganin haka sai ya ɗaukantu da son ganin abin da wannan mutumi ya wulla cikin ruwa. Amma yana dosar wajen sai ya ga wani haske yana ta fitowa ya mamaye saman ruwan. Don haka sai Lawan ya je dab da wannan inda hasken yake a cikin kwale-kwalensa. Ya leƙa kansa sai ya hango wani jariri yana ta linƙaya a cikin ruwan. Shi ma sai ya faɗa ruwan ya yi linƙaya har ya kamo yaron ya fito da shi cikin kwale-kwalen. Yana zuwa sai ya ga idon yaron da goshinsa yana ta ƙyalli da sheƙi kamar zinare. Amma a hankali sai hasken nan ya disashe, yaron ya kwanta a cikin kwale-kwalen. Da sauri Lawan ya taho gida ya kawo wannan yaro wajen matarsa Hauwa. Hauwa tana kwance a kan gadonta na rashin lafiya, sai ta ga mijin nata ya bayyana mata dukkanin abin da ya faru. Hauwa ta yi matuƙar murna da farin ciki, ta kuma ɗauki wannan yaro, ta ce lallai tana son wannan yarinya, za kuma ta rene ta, ta kuma saka mata suna Rafi. Haka suka ci gaba da renon yarinya mai suna Rafi. Rafi ta fara girma a cikin wannan ƙauyen. Dukkan mutanen ƙauyen sun fahimci cewa Hauwa da mijinta Lawan sun samu waraka. Hauwa ta ɗauki wannan jaririya a hannunta, ta fara kula da ita kamar ita ce ta haife ta, yayin da take ta zama babba. Ita da Lawan sun lura da wani baƙon al'amari a goshin jaririyar. Alamar ta yi kama da alamar zinare, wani abu da kowannensu bai taɓa gani ba. Lawan ya yi magana a hankali, "Ba za mu bari kowa ya gane wannan alama ba. Dole ne mu rufe wannan asirin har ya ɓace gaba ɗaya idan yarinyar nan ta girma." Hauwa ta gyaɗa kai, suka yanke shawarar rainon yaron a matsayin nasu. Sun sanya mata suna Rafi, sunan kogin da Lawan ya same ta, suna ganin baiwa ce daga Allah. Ana cikin haka, a wani gari da ke kusa da garin da suke, wato garin Madaki, an yi jira sosai game da haihuwar ɗa wanda zai kawo sabon yanayi da annabtaka a cikin wannan masarauta. Tun da wannan sarki da yake wannan mulki a masarautar ya rasu, sama da shekara ɗaya ba a sake samun wani sarki a wannan gari ba.
Saboda sun sa a ransu akwai wani abu wanda zai bayyana, sai an haifi wani yaro wanda yake da hasken zinare, sannan ne mahaifinsa zai gaji wannan sarauta. Yarima Umar ɗan marigayi sarkin da ya mutu ne, shi ma ya kasance adali wanda jama'a ke so. Matarsa Zainab tana jiran ɗansu na fari ya zo domin su ga ko zai sa mahaifinsa ya zama sarki a wannan gari. Duk gari mutane kowa yana jiran ya ga abin da za a haifa. Yayin Yarima Umar, wato Yarima Hassan, ya yi shauƙin shi ma ya zama sarki. Hassan mutum ne mai buri da rashin tausayi wanda ba zai tsaya neman na kansa ba, koyaushe burinsa ya samu sarauta. Hassan ya haifi ɗa da matarsa Fatima, amma an haifi yaron ba tare da alamar zinare ba. Da matarsa yanzu ta sake samun ciki, sai Hassan ya shiga damuwa da fargabar cewa lokaci ya zo wanda idan bai samu ɗa ba mai alamar zinare, lallai abin ba zai masa daɗi ba. Da daddare Zainab ta shiga naƙuda, ta fara naƙuda sosai da sosai. Yarima Umar ya zauna a gefen matarsa yana ta addu'o'in Allah ya sa ya samu ɗa wanda zai gaje shi. Amma abin mamaki, matarsa da ta haihu sai ta haifi ‘ya mace kuma babu alamar zinare. Hankalinsa ya ƙara tashi kuma ya ɗauki dangana. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min comment da liking da kuma sharing. Na gode. Ana haka matar Yarima Hassan ita ma ta fara naƙuda, wato Fatima. Ta yi naƙuda sosai har ta haifi ‘ya. A lokacin da ta haifi ‘yarta mace, sai Hassan ya lura ba ta da wannan alamar ta zinare. Don haka sai ya tsara wani shiri a zuciyarsa. Ya sa aka nannaɗe wannan yaron a cikin tsumma, ya ba wa wani amintaccensa, ya ce ya kai shi can rafi ya wullar. Ta haka ne kawai wataƙila wata ƙaddarar da zai zama sarki za ta ɓullo. Shi ne wannan mutumi da ya je ya jefa wannan yarinya cikin rafi har Lawan ya tsinta, wato mai suna Rafi. Lawan sun ci gaba da renon Rafi a hannunsu yayin da take ta girma, mutanen gari kuma suna jin daɗin zama da ita. Lokacin da Rafi ta cika shekara 5 ne wasu mutane suka zo daga wannan ƙauye mai suna Madaki, inda suka zo gidan Lawan suka bayyana masa cewa suna neman ‘ya wadda ta ɓata tun a shekarun baya, mai kama kaza da kama kaza, inda suka siffanta mai ita. A nan ne Lawan da Hauwa suka gano cewa Rafi ake nema. Sun san cewa ba ‘yarsu ba ce, amma suna matuƙar son ta kuma suna ƙaunar ta. Ba sa son su rabu da ita, amma ba yadda suka iya. Dole ne su ba da ita ga iyayenta na gaskiya. A nan ne Lawan ya ba su labarin duk yadda aka yi ya samu Rafi. Suka yi murna sosai da ganin ‘yar tasu. Sannan washegari aka tara mutanen ƙauye, aka shaida musu labarin duk abin da ya faru a kan rayuwar Rafi. To a sannan ne Lawan ya danƙa Rafi a hannun iyayenta na gaskiya, wato Umar da matarsa Zainab. Aka ba su ‘yarsu sannan suka tafi. Hauwa ta yi kuka sosai na rabuwa da Rafi domin tana matuƙar ƙaunarta, sai dai ba yadda za ta yi. Haka suka rabu cikin jimami da kuma alhini saboda soyayya da ƙaunar da suke yi wa Rafi. Sun je da Rafi cikin ƙauyensu inda aka yi ta alfahari ana murna da ganin wannan yarinya. Lokacin da Rafi ta isa garin Madaki, an tarbe ta da gagarumin biki. Yarima Umar da Zainab sun yi murna da ganin ɗan nasu wanda shi ne ma'abocin annabta da zai zama abin da suke fatan ya zama a wannan ƙauye, kuma ya yi sanadiyyar zaman mahaifinsa sarki. Yayin da Rafi ta girma, ta zama abar bege ga mutanen garin, kuma kogi ya sake cika da kifi. An daɗe ana ɗibar kifi sosai, kowa yana yin amfani da dukkanin abin da yake buƙata da wannan kifi. An naɗa Yarima Umar sabon sarki kuma ma'abocin annabci da cika. Lawan da Hauwa sun dawo garinsu suna yin rayuwarsu kamar yadda suka saba, tare da alfahari da Rafi. Duk da cewa sun yi kewar Rafi sosai, sun san tana inda take cikin iyayenta kuma cikin aminci, wanda ita ce sanadiyyar albarkar da suke ciki a yanzu.